To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya ma shugaban ƙasar Nijar, wadda ya sa ma Janaral Tchiani mai ƙaunar talakawa. Ita dai wannan waƙa ta samo asali ne, dalilin da ya sa mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi wannan waƙa shine inda ya ga shugaban ƙasar Nijar ya ɗauki kimanin kuɗin da suka kai wajen miliyan 30 inda ya taimaki Malam na Ta'ala. To lallai ya daga cikin dalilin da ya sa kenan shi kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya ma shugaban ƙasar Nijar wannan waƙa. Idan ba ku manta ba, lalle a shekarun baya lokacin da Janaral Tchiani ya juyin mulki a ƙasar Nijar, a wannan lokaci lalle an samu matsala tsakanin Najeriya da Nijar, wanda ana tunanin ma lalle kaɗan ne ya rage yaƙi ya ɓarke, tunda a wancan lokaci har shugaban sojojin Najeriya ya fito ƙuru-ƙuru cewar lalle yanzu ya riga ya gama shiri tare da shi da sojojinsa, kuma za su afka ma ƙasar Nijar, sai an tabbatar lalle wannan mulki da Janaral Tchiani ya ƙwata, lalle fa an ƙwace shi daga hannunsa an maida ma Bazoum. Amma kuma Janaral Tchiani a wancan lokaci ya fito ƙuru-ƙuru ya ce lalle wannan mulki fa ba zai bayar da shi ba, kuma duk wanda ya kuskura ya kawo mishi hari akan yana son ya ƙwaci wannan mulki, to lalle zai kashe shugaban ƙasa Bazoum tare da iyalansa. A wancan lokaci aka samu mutane da dama 'yan ƙasar nan suka fito suka ba da shawara cewar lalle bai kamata a ce lalle an yaƙi Janaral Tchiani ba, domin dai ita da Najeriya da Nijar duka 'yan uwan juna ne, kuma mu nan ƙasar tamu Najeriya mu ma an sha yin juyin mulki, amma kuma su ƙasar Nijar ba su taɓa fitowa suka ce za su zo su yaƙi Najeriya ba. Dan me yasa mu kuma 'yan Najeriya za mu fito mu katsalandan dan su can sun yi juyin mulkin su, mu kuma shugaban ƙasar mu na nan ya ce sai yaƙi Nijar? Lalle wannan ba abu ne wanda ya dace ba. Haka dai a wancan lokaci aka fito aka dinga ba Tinubu shawara da kuma shugaban sojojin Najeriya. Lalle to daga wannan lokaci lalle shi Shugaba Tinubu ya ce lalle ya janye wannan ƙuduri, amma da a wancan lokaci sun haɗa ƙungiya ne a matsayin su na ƙungiyar ECOWAS, lalle sai an yaƙi ƙasar Nijar. To yana daga cikin dalilin da yasa ba yaƙi ƙasar Nijar ba. Kuma idan ba ku manta ba, shi kan shi Malam na Ta'ala yana daga cikin wanda ya fito ɗan Najeriya ya ce lalle ya tsaya ma Janaral Tchiani kuma yana goyon bayan sa 100%. In dai an ce za a yaƙe sa, to lalle su ba da yawun su ba 'yan Najeriya. To shi yasa shi ma shugaban ƙasar Nijar dalilin da yasa kenan ya saka ma wannan bawan Allah da alheri, tunda ya ga ya fito yana neman kuɗin da zai jinya kuma bai da wannan kuɗi. To lalle shi yasa ya ɗauki kimanin miliyan 30 ya bashi, ya ce lalle duk inda yake so ƙasashen duniya ya fita ya je a kula da lafiyarsa domin ya samu waraka ya dawo cikin iyalansa. To shi yasa shi kanshi Malam na Ta'ala lalle ya ji daɗin wannan abu 100%. Abin da zai baka mamaki shine a wancan lokaci lalle mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara kowa ya san cewar ya fito ya yi waƙa, lalle ya zagi Janaral Tchiani a wancan lokaci, har ya ce ya bashi wasu wa'adi lalle ya sauka akan mulki, idan kuma har bai sauka akan mulki ba lalle sai ya yi mishi waƙoƙi da dama, wanda a wancan lokaci mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara har ya fito ya yi waƙa ta farko, sannan kuma ya yi waƙa ta biyu. Inda a wannan lokaci shi kanshi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara akwai mawaƙa da ƙasar Nijar wanda suka fito a wancan lokaci suka dinga waƙoƙi suna zaƙin sa akan cewar lalle abin da ya ba abu ne wanda ya dace ba, kuma yana yin katsalandan a cikin abin da babu ruwansa, domin shi dai a matsayinsa na mawaƙi ba ɗan siyasa ne shi ba, barantana ya fito ya ce zai ma wani ƙa'ida. Na farko a ƙasar nan tamu shi bai gwamna ne shi ba, ba shugaban ƙasa ba, ɗan majalisa ba, shi kawai waƙa yake. To amma kuma yana zuwa yi ma mulki karan tsaye, domin kusan dai shi ma 'yan siyasa Dauda Kahutu Rarara lallai da shigan abin da babu ruwansa, domin ko a ƙasar nan tamu da dama sai ka ga mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara 'yan jarida sun kira shi ana hira da shi akan haka harkar tsaro, haka mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake. To ana ganin da dama irin wa'innan abubuwan da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake fitowa yana yi lalle ba abubuwa ne wanda suka dace ba, kuma ana ganin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lalle ya kamata ya daina irin wannan abubuwa. To amma kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara kwata kwata bai dainawa.
Abin da zai baka mamaki shine kuma sai gashi kwatsam kwanan nan ana zaune lalle aka ji mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wannan waƙa inda yake ba General Tchiani haƙuri, sannan kuma yana yabansa, inda ce lalle wannan abin alheri da ya fito yi dole ne a fito a yi waƙa a yabe shi, domin abu ne wanda lalle ba kowa ne zai iya yin shi ba. Domin dai shi wannan ɗan wasan kwaikwayo lalle a ƙasar nan tamu da aka saki wannan bidiyo, lalle kowa ya fito ya gan shi, amma kuma an rasa wanda zai iya ɗaukar nauyinsa. To shi yasa shi kuma wannan Janar Tchiani ya ɗauki nauyinsa. Kuma shi dama Janar Tchiani lalle an tabbatar mutum ne adali kuma mutum ne mai haƙuri, wanda lalle ba wai iya talakawan Najeriya ba, a'a, da talakawan Nijar har sauran wasu ƙasashe ma lalle Janar Tchiani ya taimakon al'umma da dama a cikin wannan mulki nasa, wanda ana ganin irin wannan adalcin da yake yi, lalle nan gaba Janar Tchiani zai iya zama shugaba na duk duniya, tunda har yana taimakon al'umma, tunda ko da wani lokaci su dai mutane dama sun fi son wanda zai taimake su 100%. Amma abin da zai baka haushi shine kuma sai ga su mutanen mu idan sun samu dama lalle ba sa iya taimako. Domin yau a ƙasar nan tamu sai kaga Allah Allah mutum yake ya samu dama kaga ya cutar da ɗan uwansa. Yau a Najeriya ƙasar nan tamu za ka ga mutum talaka ne, gidansu abincin da za su ci ba su da shi, amma yau da ya samu dama ya samu aikin ɗan sanda, sai kaga kullum shine zai je kan titi ya tara masu motoci ko masu ƴan acaɓa yana kama, saboda tsabar zalunci yana karɓar cin hanci a wurinsu. Gashi dai mu a nan ƙasar tamu Najeriya lalle karɓar cin hanci da rashawa lalle ba ƙaramin laifi ba ne a dokar ƙasa, amma kuma sai ga 'yan sanda kwata-kwata ba sa bin wannan doka, kuma Allah Allah suke samu wannan cin hanci. To shi yasa kake gani ko da wani lokaci Najeriya yanzu tana daga cikin manyan ƙasashen da ta'addanci ya riga ya yawa a ƙasar nan, ya yawa a gare ta. Domin ita wannan ƙasa tamu Najeriya, ko da wani lokaci zaka ga kowane yana so ya amfani da dama ne ya cutar da ɗan uwansa. Yau sai kaga idan mutum kuɗi gare shi, Allah Allah yake ya musguna ma talaka. Idan kuma mutum ka kaddara mai kuɗi ne, shi kuma sai ga mai mulki Allah Allah yake ya musguna mata, ya musguna mai, Allah Allah yake ya kawo bayansa. Abin da ke faruwa a ƙasar nan tamu kenan. To kaga ya kamata ko da wani lokaci duk masu irin wannan miƙwayen ɗabi'u lalle su gyara, kamar yadda malaman addini suke faɗa cewa duk fa abin da ka shuka lalle shi za ka gani. Idan ka yi abu mai kyau, to lalle fa in ka mutu zaka tarar da shi, sannan kuma in ka yi mara kyau ma lalle in ka mutu fa zaka tarar da shi, domin duk abin da kake lalle Allah na ganin ka, Allah na rubutawa. Amma kuma sai ga mutane sun yi biris da wannan kwata-kwata yanda ka san ba musulmai ba, domin irin abubuwan da ake aikatawa yau a ƙasar nan tamu zaka ga mutane su da kansu ne suka cuci kansu da kansu, ba fa Allah ne ya cuce su ba. Domin yau zaka ga sace-sace ya riga ya yawa a ƙasar nan tamu. Idan ka tafi gona kullum hankalinka a tashe ke, kar ka gamu da 'yan bindiga su kama ka su kashe ka. In ka bi hanya za ka tafi wani gari ziyara, Allah Allah kake ka je ka ga ka samu ka dawo lafiya, kar ka gamu da 'yan bindiga. Idan ka dawo gidan cikin gidanka shi ma nan ba ka tsira ba, ɓarayi suna nan ƙanana wannan wani lokaci za su hauro in kana da mashin ko mota sace maka. Wani lokaci kuma za ka ga an turo yara ne inda za shigo ko mata, za ka ga in kana da tukunya cikin gidanka shi ma a sace. Haka fa muke fama a ƙasar nan kullum. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci za ka ga a Najeriya ba cika ɗaukar mataki akan ɓarayi ba, amma kuma duk wanda ɓarawo ya shigo gidansa shi ya kama ɓarawo ya kashe, sai ga akan shi 'yan sanda suke ɗaukar mataki. Abin da ke faruwa a ƙasar nan kenan. Kuma za ga a Najeriya ƙasar nan tamu za ga ɓarawo ya fi talakan Najeriya gata, domin a Najeriya ne za ka fito kana ta'addanci sai ka shekara 10 kana ta'addanci a ƙasar tamu, sai ka ji kuma an ce wai za a yi sulhu da kai, a ɗauki maƙudan kuɗi a baka, a gina maka gida, sannan kuma a baka jari. A Najeriya ƙasar tamu kenan. Amma sai ga talakawa nan waɗanda ba su da cin yau ba su da cin gobe, wasu ma suna asibiti suna neman abin da za su samu su yi magani, amma sai ga gwamnatin ƙasa bai taimake su ba, masu kuɗin ƙasa bai taimake su ba. Amma sai ga wa'annan wanda suka ƙware wajen ta'addanci su ne ake lallaba, su ake ba baki, kuma su ake ba jari. Yanzu kuma irin wayannan abubuwan da ake gaya muku, idan mutum ba a Najeriya yake ba sai ga kamar abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. To amma duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ko a'a gidajen jaridu lalle zai iya jin wannan labarin, domin yanzu ko a jihar Borno kuna ganin akwai 'yan Boko Haram wa'inda da dama suka tuba, sama da mutum 100,000, wanda yanzu gwamnan Borno ya gina musu gidaje, sannan kuma dukkaninsu an ba su jari wanda za su kama sana'a. A yanzu haka inda suke kuma an sa sojoji suna gadin su. Kuma ko a kwanan nan cikin irin wa'inda 'yan gudun hijira ne a da can wanda 'yan Boko Haram su kansu suka kore su, an dawo da su matsugunan su. Amma abin da zai baka haushi, kwanan nan ma sai da aka kai hari lalle aka kashe mutane da dama, haka kawai ba su ji ba ba su gani ba. Abin da zai baka haushi wannan ƙasar tamu Najeriya shine sai ka ga yara da 'yan shekaru 20 zuwa 15 za ka ga suke wannan aika-aika fa, kuma duk ana yin wannan aika-aikan ne akan cewa lalle kowa ya samu kuɗi. Gashi kuma ita rayuwa Allah Bai kaddara cewa lalle ko zai zama mai kuɗi ba. Dole duk inda Allah ya kaddaro zaka zauna, dole haka zaka zauna, ko kana so ko baka so, lalle abin da Allah ya so lalle shine za a yi. To amma mutanen mu ko da wani lokaci inda Allah ya ce sai su ce su fa ba za su zauna a wannan guri ba, dole fa sai sun canza. To wajen wannan canza wani lokaci a ƙarshe sai ga mutum ya rasa rayuwarsa, domin ne duk wanda ya san an kama shi da laifi na kisan kai ko kuma an kama shi da laifi na aikata fyaɗe, kowa san wannan laifi ne wanda fa lalle gwamnati ba za ta ƙyale ka ba, kuma sai an ɗauki mummunan mataki akan ka, wanda kaga tun guri in ka san abu ba mai kyau ba ne to kar ka aikata. Kamar yadda malaman addini suke kira ko da lokaci, lalle mutum ya tabbatar ya bi Allah, ya bi manzon Allah, ya bi uwa, ya bi uba, to lalle kuma ya zauna lafiya da kuwa shine babban mafita. Amma duk wani abu da ka san zaka ya saba ma ka'ida, ka ce wai sannan shine zaka yi a ƙasar ta Najeriya, kuma ka ce wai kana so ka zauna lafiya, wannan kowa ya san magana banza ce, ko babu yadda za a ka zauna lafiya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon na, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Modibo ɗan Damba.
Insha Allah.
Wannan yana ɗaya daga cikin malaman da suka zo suka yi saƙon Alƙur'ani a gidana, su kuma suka yi wa mutane addu'a wanda suka taimake ni. Malamai ne na addini, Allah saka musu da alkhairi. Allah saka musu da alkhairi. Malam Dahiru, na gode.
Mu ma mun gode. Kuma muna yi maka addu'a.
Na gode, malam.
Muna shiri za mu yi biza mu je Nijar mu masa godiya.
Wannan ai malam wannan na gode malam. Na yi su da kai haƙuri. Yawwa, na gode malam kawo. Na gode, na gode. Bakin gwani. Jama'a, ga bakin gwani. Ba dai Alƙur'ani ba. Mun gode. Kun ga fa malaman ga su nan ma wallahi duk ƙauna ce, duk wani zuwa sunan su ba. Aran ma. Allah saka. Malam ɗan Katsina keti wanti. Allah ya kan na gwaggo mai turawa. Na gode. Kun ga gwani man nero. Sai dubu ta taru.
Na Baba Cani.
Wannan gaskiya ne. Ai Baba Cani addu'a za mu je Nijar amar addu'a har fada shugaban ƙasa. Eh, wannan kun ga malami na ne, Malam Mamman Tela. Wannan ya koya min kawa'idi a halari Ishmael ziyar duk abu da kuka sani. In sallah ta dama wallahi ya warware min, ya taimake. Allah ya saka malam. Allah ya saka. Gwani. Gwani. Kun ga wani ma ban san sunan hidan ce ba. Duk hafizan Alqur'ani ne. Sun zo sun sa Nijar addu'a da jihar Yobe. Malam Abba.
Allah ya saka wa shugaban.
Kaga Alqur'anin su gada suka yi.
Allah ya saka wa shugaban ƙasar Nijar.
Amin.
Kai kuma Allah ya ƙara ɗaukaka kuma ya baka lafiya.
Amin malam Abba.
Duk wata damuwa Allah ya ɗauke maka, ya ɗauke masa.
Amin.
Ruwan da ya dake ka shine ruwa.
Wannan.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya Allah. Kun ga wani ƙaramin hafizan Alqur'ani. Sai kai.
Allah ya ƙara lafiya.
Wannan sai kai.
Allah ya sa a gama lafiya.
Ko mafarkinsa ma za ku yana wal'adiya ce.
Allah ya saka masa da alheri.
Amin ya Allah. Kaga magajin ɗan lallai. Sun gada magajin Allah, magada annabawa. Allah ya saka. Allah ya saka gwani. Allah ya saka gwani. Wannan kan dai yayuna ne. Allah ya saka. Na gode. Wa ina malam da ma ba da magare. Arama. Allah ya saka. Kun ga jama'a duk soyayya ne, sun zo sun yi addu'a shugaban ƙasa na Nijar. Sallallahu alaihi. Amin malam. Na gode. Malam Adamu. Malam Adamu na. Na gode, na gode malam. Na gode. Malam Habibu. Na gode. Na gode. Na gode. Gidan tuba sai dubu sai ka kanka. Gidan tuba. Babu wani Allah ya saka.
Ina Nura, Nura.
A ai ai.
Dauke mu.
Ai duk ka samu, ai ka tare bidiyo ne baba wani. Je ka, je ka, je ka, wa tsayawa ake a nan ba. Yawwa arama. Na gode. Na gode. Allah saka. Ba wasu ne. Magajin ɗan lanzai. Magajin ɗan lanzai. Na gode. A ni ban ga Malam Aminu ba. Kun ga wannan ma asalin mu mutanen mu ne. Wannan sun zuba addu'a. Amin. Wanda suka taimake mu Allah taimake su. Na gode gwani. Na gode. Arama. Allah saka. Allah saka. Ba wasu ne.
Ni ne babban makwanci.
Wannan makoci na ne. Wannan makoci na ne.
Mun yi murna da Ƙasar Nijar ya Ya ceci bawan Allah.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne dan uwana.
Ya ceci babban mutum.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Mun gode, Allah ya saka.
Amin ya Allah. To Malam Idi. Na gode. Na gode Malam Idi. Allah ya saka. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ina yawa Allah subhanahu godiya. Godiyar da babu misali. Allah mai komai mai kowa. Allah kai ka isa, duk duniya ba wanda ya isa. Duk duniya ba wanda ya isa. Allah ne yake azurta mutum lokacin da ya so, yake bashi lafiya lokacin da ya so, ya ɗora mar jinya lokacin da ya so, ya yafe masa, a ya cire masa. Kuma duk wani tallafi in ka koma ga Allah ka huta.
Ka yadda da Allah, ka yadda da manzon Allah, ka yi tawassuli da Alƙur'ani. Saboda haka ni abun da zan ce, abun da nake gaya mutanen duniya, wallahi ba inda ba a taimake ni ba. Mutane Najeriya sun ba da gudunmawa, mutane daga jihohin Najeriya sun ba da gudunmawa, Kamaru, Senegal, South Africa, Chad, Ghana, mutane sun turo mu gudunmawa, ya ce fi sabilillahi, ban san su ba, dukiya, abinci, kuɗin magani. Sannan Allah cikin ikonsa, ana halin ƙaƙani kayi, muka roƙi Allah, muka ce Allah kai mana tallafi. Allah ya amshi addu'ar mu, ya ka shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ta hannun mai ɗakinsa, uwata Hajiya Sabira, ta ga bidiyo na, ta ga halin da nake ciki, ta nuna wa shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ya ɗauki mataki nan take, ya turo min tallafi. Ina masa godiya tare da firayim ministansa na ƙasar Nijar, Ali Muhammad Lamin, da manyan jami'an sojoji, da babana Kanal Bubakari Mai Daji, da dukkan mutanen da ban san sunansu ba, malaman addini, sarakunan addini, iyayen ƙasar Nijar, talakawa masu arziki, jami'an tsaro sun ba da haɗin kai. Nijar ta taimake ni, Nijar ta taimake ni. Shi yasa na ce to ba abun da za mu yi, mu kira malaman addini a yi karatun Alƙur'ani a mai girma shugaban ƙasar Nijar da gwamnatinsa da ƙasarsu. Duk abin da zai kawo musu ci gaba, Allah Ubangiji ka kawo musu. Abin da zai ƙasƙantar da Nijar, Allah kar ka nuna musu. Abin da zai ƙasƙantar da Nijar, Allah kar ka nuna musu. Nijar ta zama uwa, ta zama uba, mawa da mama. Ana cikin wannan, jama'a, sai ga wani saƙo. Mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, an yi maganganu sosai a baya. To Allah da ikonsa, wallahi baya ƙasar, ya ce ya shigo ya samu halin da ake ciki, kuma ya ga tallafin da Nijar ta mun. Saboda haka shi ma sai turo kwamishinan lafiya Dr. Lawan Gana, ya ce sun yi shiri su ma za su shiga jinyar. To muna musu godiya sosai, Mai Mala Buni da sauran mutanen gwamnatin ka na Yobe da suka shigo. Dama haka nake so, jinya tana buƙatar tallafi. Shi kuma shugaban ƙasar Nijar ya zama babban kandami a sha ai wanka. Yanzu shiri nake na biza.